Farautar farin ciki. Kashi Bismillahir Rahmanir Rahim. Dungure masa kai ta yi, ta ce, "Da Allah labtecen banza, ni ba ni wuri na wuce." Kasa ƙarasa magana ta yi jin muryar Nila na kiran "Yaya, yaya", idanunta rufe, ga hawaye na gangarowa daga cikinsu. Sauran miƙewa Zafar ya yi, ya ƙarasa kusa da bed ɗin, ya riƙe hannuwanta yana cewa, "Nila, ga yayanki a kusa da ke, me kike so?" Kamar wacce ta yi mummunan mafarki, firgigit haka ta miƙe da ta rungumi Zafar da iya ƙarfinta kamar za a ƙwace mata shi. A hankali sautin kukanta ke tashi yana zagaye kowace kusurwa da lungu na ɗakin. Ta yanayin kukan nata kaɗai ya isa ka gane kuka ne mai cike da tarin ƙunci, takaici da kuma tsananin kewa. Runtse ido kaka ta yi tana kuma jin wani irin yanayi yana shigarta. Lokaci ɗaya jikinta ya ɗauka tsam kamar wacce aka soka da allura. Hanyar waje ta yi, hakan ya sa Ramadan da Amma suka bi bayanta don mayar da ita gida. Mimi kam a guje ta iso wurin gadon, ta haɗa Zafar da Nila ta rungume tare da fashewa da kuka. Jin muryar Mimi na yawo a kanta ya sa ta ɗago idanuwanta da suka gama rinewa tare da yi mata nauyi, ta zuba su a cikin na Mimi. "Ki daina kuka," ta faɗa. Murmushi ne ya subuce wa Mimi, ta ja dogon hancin Nila tana cewa, "Kukan farin ciki ne, Illo." Zumburar baki Nila ta yi tare da murguɗa wa Mimi baki, ta juyar da kai. Ba Mimi ba, hatta Zafar sai da ya murmusa sosai, hakan ya yi masa kyau duk da tana cikin sosai hakan ya yi mata kyau duk da tana cikin jinya. Ƙarasowa jikin bed ɗin Daddy ya yi ya ce, "'Yata, sannu kin ji, ina yake miki ciwo?" Jin muryar Daddy ya sa ta tashi da sauri ta ce, "Daddy." Da na'am ya ansa mata yana ƙara matsowa kusa da ita. Ganin Daddy a kusa da ita yasa take ganin kamar abbanta ne a kusa da ita. Ta ce, "Abba, kaina, ƙafana, hannuna, Abba, da ko ina ciwo yake min." "Allah ya baki lafiya, sannu sannu, insha Allah zai daina, kin ji, ki yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara miki, sannu," Daddy ya faɗa. Dr. Aminu ne ya shigo bayan sun gaisa da Daddy ne ya ce, "Dakta, mu je a ɗibi jinin." Kai Zafar ya gyaɗa tare da gyara wa Nila kwanciyarta, kamar jira take ta lumshe ido sai bacci. Daddy ne ya ce, "Jinin za a kuma saka mata?" Da i, Zafar ya ansa, kamar koyaushe jinin nata ya ƙone ne, tana buƙatar ƙari. "Allah ya baka lada Zafar, Allah shine kawai zai biya ka akan ƙoƙarin riƙe amanar da kake yi. Allah ya dafa muku ya kuma biya muku buƙatunku na alkhairi." Da amin amin suka ansa, sannan Daddy ya tasa ƙeyar Mimi gaba suka wuce gida, don ya san idan tana nan ba za ta taɓa barin Nila ta huta ba. A harabar gidan su Daddy suka iske Kamal yana jiran Mimi. A mutunce Kamal ya gaishe da Daddy, sannan suka zauna shi da Mimi. Kallonta yake yi tare da cewa, "'Yan mata na, wannan fara'a haka fa duk ta mecece? Ke da kika dawo daga asibiti, na san zan ganki falfa damuwa, shi yasa na zo rarrashi tunda rabin ranmu ba lafiya." Kallonta ta maido gare shi ta ce, "Ya aka ka san muna asibiti?" "Anti ce ta gaya min Nila ba lafiya," ya bata ansa. Wani irin haɗe fuska Mimi ta yi tare da jan dogon tsaki ta ce, "Matsiyaciya kenan, wallahi haƙi ba zai taɓa barin Nafisa ta zauna lafiya ba, da ita da duk wani mai goyon bayanta cikin tarwatsewar rayuwar 'yar uwata. Sai dai kuma wani hanin ga Allah baiwa ne. Cin amanar da zaluncin da ta yi, hakan bai hana Allah zaɓa wa Nila zaɓi na gari ba. My love, yau kuma antin tawa ake zagi a gabana," Kamal ya faɗa. "Fin zagi ma my love, komai zan iya yi a kanta tunda ba ta tausayi, ba ta da tausayi, ba ta da kuma imani, ba ta kuma mai faɗa mata ta ji. A kullum ina takaici da baƙin cikin kasancewarta wani ɓangare a cikin rayuwarka. Da ina da yarda zan yi, to tabbas zan kankare haka na raba duk wani alaƙa da tsakaninku, tunda kai ma bana da tabbas ɗin ba yaudarar ka za ta yi ba. Kai ni fa ko menene nawa na gane yana da alaƙa da wannan butulalliyar matar da ta yi silar tarwatsewar ahalina, wallahi wallahi ba zan yi jinkirin wurin rabuwa da shi ba. Anyway, na manta ban faɗa maka cewar a yanzu Nila matar Yaya Zafar ba ce ba." Dam dam haka, dam dam haka zuciyar Kamal ta ba da sauti. Tuni gumi ya gama.
Rufe shi da wani irin sanyi da ke ratsa jikinsa. Ya ce, "My love, me nake jin haka yana fitowa daga bakinki? Wanne irin aure kuma tsakanin Zafar da Nila? A yaushe aka yi shi? Kina nufin ko ni ne nake da alaƙa da anti zaki iya rabuwa da ni?" Kamal ya jero wa Mimi waɗannan tambayoyin a lokaci ɗaya, ya kuma tsare ta da idanuwansa da tuni suka gama fita a hayyacinsu, kunnuwansa suka ƙara tsayi da buɗewa suna neman ansa ko ta halin yaya. Murmushi Mimi ta yi tare da cewa, "Aure da kasan ana yi mana, to shine tsakaninsu. Da Allah ya raba ta da Irfan, sai ya bata namiji adali wanda ya san ciwonta, wato Yaya Zafar. Kuma da kake haɗa kanka da ita, dan Allah kama daina, kai ba maci amana bane ba, kuma ba za ka taɓa kasancewa irin ta ba. Kar ma ka ɓata min rai dan Allah." Jiki kam na Kamal tuni ya gama sanyi da daskarewa, kwakwaran motsi ma da ƙyar yake iya aikata shi. Lallai allura za ta tono garma kenan, akwai ɗaukar dala ba gammo kenan. Sai dai ko da a wasa ba zai iya ɗaukar rashin Mimi a tare da shi ba, don ita ce rayuwarsa kuma bugun numfashinsa, rayuwarsa ma fansa ce a ga tata. Tafa hannu Mimi ta yi akan fuskar Kamal ta ce, "Yaya, ya dai?" "Babu komai, ki je gida zan kira ki." Bai jira ansar ta ba ya tashi ya bar gidan. A guje ya ja motarsa kamar wanda zai tashi sama. Da kallon Mimi ta bi shi kafin ta wuce cikin gida, tana jin yau jikinta kan yau kan jinta take kamar wata sarauniya. Ko daidaita fakin Kamal bai yi ba, ya fito ya bar motar a ƙofar gida da ki a jiki, ya shiga gidan su Nila. Garin sauri har haɗawa yake da gudu-gudu. Tsakiyar falon ya yi wa kansa masauki. A tsorace anti da Irfan suka tashi tare da haɗa baki wurin tambayar ko lafiya. Ruwan sanyi Kamal ya ɗauka tare da shararawa kansa daga tsaye kafin ya ce, "Lalle akwai tashin hankali da matuƙar damuwa. Ina mai baƙin cikin sanar da ke cewa Zafar ya auri Nila." Ɗif haka jin Irfan ya ɗauke kamar wani gaula, haka ya soma bin Kamal da kallo a matuƙar tsawace ce, "Ƙarya kake, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan wace irin zance ne mara kan gado? Yarinyar da ke asibiti kwance ragab." Haka anti ta faɗa akan kujera tana cewa, "Kamal, anya ba wani abin ka sha ba? Tunda kike da ni kin taɓa ganin na sha wani abin maye? Maganar gaskiya nake gaya miki, Zafar ya auri Nila." Wata irin dariya anti ta saki tare da miƙewa a hasale ta ce, "Lallai dole Zafar zai mutu ko da lokacin mutuwarsa bai yi ba. Tabbas idan hakan ta kasance, aikin da na yi tsawon shekaru zai iya ruguza shi a 'yan kwanaki. Tabbas shi zai mutu. Kai idan ya kama har Nilan ma ta mutu, dole ne ka kashe su Kamal." Wani irin zabura Irfan yayi kafin kamar wanda ciwon hauka ya taɓa ya ce, "Ne ba babu jadawalin kisa a tsarin nan. Kina nufin zaki iya kashe Nila?" Ko kaɗan ba na so hakan ba, ko kaɗan ban so hakan ba, amma ya zan yi tunda ƙaddara ta zungura ni, anti ta faɗa. Kamar wani sakarai haka Kamal ke bin anti da kallo. Tsaf kalaman Mimi ke masa yawo da ansa kuwa a kai. Glass cup ɗin hannunsa ya yi wurgi da shi tare da sakin wata ƙara ya ce, "Kina tunanin zan iya sadaukar da soyayya ta don biyan buƙatar ki ne? Me yasa zan kashe yayan wacce nake so? Ni da ke da kowa kuma mun san yadda take son shi. Sam hakan ba zai taɓa yiwuwa ba Nafisa, ki dai canza abin yi," Kamal ya faɗa. "Kamal, me yake damun ka ne? Har yaushe zaka zaɓi soyayya akan rayuwarka? Tunda ka riga ka shigo lamarina, ya zamar maka dole ka min biyayya kamun kuma abin da nake kuma ka bi kuma abin da nake so. Idan kuma har ka yi wasa akan hakan, har ita Mimin da kake takama da ita, ina mai tabbatar maka ba za ta tsira ba." Tas tas haka kike jin Kamal ya ɗauki anti da tagwayen maruka har biyu. Da sauri Irfan ya shiga tsakiyarsu tare da cewa, "Don Allah ku daina wannan faɗan. Ta hakan ku daina faɗan nan. Ta hakan ku gaya min ta ina za a samo mafita. Rabuwar kai ba zai taɓa kawo maslaha ba. Kamare ni, wallahi ina mai tabbatar maka sai kayi da na sanin marin nan da ka yi min. Tabbas marin nan shine silar rabuwarka da wannan yarinyar da aka haifa a tafin hannuna, amma ka wulaƙanta ni saboda ita," anti ta faɗa. Haɗe fuska Kamal ya yi tare da cewa, "Muddin sunan Mimi bai fita a bakin ki ba, to ina mai tabbatar miki ke zaki fara yin da na sani a rayuwarki, wanda na san sai kin yi.
Sai kin yi ɗin ma. Ki sani duk wani iya shege da iskanci da kike nema gidan shi kika zo. Ba zan yi jinkiri ko ɗaukar lokaci ba wurin yin maganin ki. Ki tuna wannan, ki tuna wannan. Bai jira cewar su bai yi gaba abinsa. Ɗaura hannu aka anti ta yi tare da komawa sharaf akan chairs ta zauna tana faɗin, "Inna lillahi, tabbas rabuwa da Kamal kamar wani tonon asiri na ne na rayuwata. Kin aikata wani abun ne da baki so kowa ya sani?" Irfan ya tambaya tare da zuba mata idanunsa wanda tuni sun gama canza kala, dauriya ce kawai yake yi. Dama ba ga dukiyar da na kwasa ba nan na baka, shine nake gudun tonuwar hakan, anti ta faɗa a daburce. Gyaɗa kai kawai Irfan yayi kafin ya fita daga falon. Tafiya yake amma kamar wanda ba shi da laka, kwata kwata bai gane gabas bare yamma, ko kaɗan bai san wace duniya yake ba. Kamar wani zautacce haka yake tafiya, hannunsa ya ɗaura akan kumatunsa, tuni ya ji damshin hawaye. Gyaɗa kai kawai yayi yana tunanin iya tsawon shekarun da ya ɗauka bai yi kuka ba. Lallai dara ta ci gida. Yau wani aikin ya juye da farin cikin rayuwarsa. Tabbas ya ɗauki tsawon lokaci yana farautar farin cikinsa, amma yau rana ɗaya kaf komai ya rushe. Duk tanadin da ya yi akan hakan, amma ya tashi a tutar babu. Lallai al'amarin Allah sai kallo. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine kalaman da ke fitowa daga bakinsa. Hakan yayi daidai da faɗuwa akan gwiwoyinsa da yayi, ya fashe da wani irin matsanancin kuka mai matuƙar cin rai da ƙunci. A hankali take taka kafarta tana bin bayan Zafar. Tsaf ta warke ras, sai dai rashin ƙwarin jiki. A haka har suka shiga mota suka bar harabar asibitin. Dan kishingiɗawa ta yi tare da lumshe idanuwanta. Tsayawar motar ta yi ya sa ta ɗago lumsassun daradaran idanuwanta ta zuba su a cikin inda suke. Wani irin zabura ta yi ta miƙe sosai a mota tana raurau da ido kamar za ta fasa ihu. Cikin rawar murya ta ce, "Yaya, don Allah ka mai da ni gida. Me yasa ka kawo ni nan? Ka mayar da ni gida don Allah, ka ji?" Ko kallon ta bai yi ba ya ce, "Nan ne gidanku daga yanzu, don haka ki fito, bana son shirme." Ƙara ruɗewa ta yi jin ya ambaci nan ne gidansu. A tsorata ta saka ƙafarta da sauri ta fito ta kama rigar shi daga baya ta riƙe kamar wanda ya yi mata sata. Ƙyafta ido kawai take yi da ka ganta kamar an tsamo kaza a ruwan zafi. "Ki sake ni mana." Sauran girgiza kai ta yi ta ƙara ɓoyewa a bayansa ta ce, "Don Allah ka mayar da ni gida, wurin anti zan je." Kamar wanda aka sakowa da mutuwa haka ya haɗe fuska ya ce, "Idan kika ƙara kira min wannan sunan a gidan nan sai na sassaɓa miki. Oya, wuce mu je." Maƙe kafaɗa ta yi, a dole ya yi gaba ta bisa a baya tana riƙe da shi har cikin falon. Ku haka cikin ta ya ba da sauti kamar za ta saki zawo a wurin jin muryar kaka a falon. Afkawa ta yi bayan Zafar ta rungume sa da ƙarfi, tuni kyarma ta kace mata, ko kaɗan ta kasa leƙowa ta kalli falon. Cak Zafar ya tsaya jin an kwikwiye shi. Dariya Amma ta yi ta ce, "A'a Malam Muhammad, a ƙaraso mana." Shafa kai kafin ya ce, "Ta ya zan ƙaraso bayan ta min ɗaurin goro?" Noƙewa suka yi kowa da dariya. Kamar daga sama haka muryar kaka ta karaɗe falon tana faɗin, "Maryama, zo nan kin ji." Raba ido Nila ta fara yi, janye jikinsa Zafar ya yi kafin ya juyo ya ja hannunta suna tafiya a hankali tana tsatsayawa a baya. Gaban kaka Zafar ya tura Nila kamar wacce ta wa sarki ƙarya haka ta dukar da kai tare da kama jikinta. Jira take a ce kyar ta sa gudu. Kallon yadda take yi ne ya sa Mimu da Ramadan sakin dariya. Hararar da Zafar ya jefa musu ne yasa suka yi shiru ba shiri. Kamar daga sama ba zato ba tsammana sai dai aka ga Nila a jikin kaka ta rungume ta, fuska ta farfarin ciki, ga hawaye na bin gefen idonta. Sosai kowa ya cika da mamakin hakan, don ko da wasa babu wanda ya taɓa kawo wa ransa hakan za ta faru, ko kaka za ta karɓi Nila a sauƙi da sauƙi haka. Ba su gama ƙarewa da mamaki ba sai da kaka ta ɗago Nila ta karɓi fuskarta da hannu biyu ta fara magana. "Ban taɓa tunanin ƙara sake dawowarki a gidan nan ba, sai gashi da kika tashi dawowa, sai gashi da kika tashi dawowa Kin dawo, baki dawo ba sai da kika dawo a matsayin matar jikana, kuma jikan na ma wanda ya mafi soyuwa a cikin duka jikokina. Lallai kina da sa'a da ya kasance kin zama zuciyar jika mafi soyuwa a gare ni. Duk wani farin cikin mu yana tattare da nashi. Barka da zuwa Maryama Zafar Al'amin, surukar gidan nan ta farko. Ɗif haka jin Nila ya ɗauke, ko kaɗan ta ma kasa fahimtar menene kalmar surika ke nufi. Kamar wata doluwa haka take bin Hajiya Kaka da kallo. Ganin yanayin da take yasa Amma zuwa ta kama ta tare da cewa, "Mu je ki yi wanka ki huta, kin san yanzu yanzu kika dawo daga asibiti." Bin Amma kawai take, duk abin da take tana ɗaga mata kai ne kawai, amma sam ba ta ko fahimta kwata-kwata ta kasa gane yaren da Hajiya Kaka ta yi mata. A haka ta samu ta yi wanka, tea kawai ta sha, kasa ƙarasa wani abin a bakinta ta yi. Gaba ɗaya zuciyarta a cunkushe take, ba ta gane ma duniyar da take. Kamar daga sama jikin windon da take ta hango Irfan na shigowa cikin gidan. Taku yake yi irin na cikakkun maza. Ganin yana doso ƙasan windon da take yasa ta dukar da kanta don ta ga shin wai da gasken nan yake tahowa.